Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa khlifna khairan minha. Yan uwa musulmi, yanzu muke samun wani babban labari kuma na rasuwa. Allah ya yi rasuwa wa Sheikh Muhammad Musa Bako, shugaban majalisar malamai ta jihar Borno. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta wa Malam Muhammadu Musa. Allah ka yafe masa. Allah ka sa cutar da ya zama kafara a gare shi. Allah ka kyauta abin da ya bari. Allah, muna roƙonka, bawan naka da ya koma ga Allah. Na ga tafsirin da ya yi, ina ji ko shekaran jiya can ne a cikin azumin nan. Kun san ya daɗe yana da ya yi ciwo, ya yi jinya, gashi Allah ya karɓe shi a cikin watan azumi, a kuma daren Juma'a. Allahu akbar. Allah ka sa ya huta. Ya Allah, ka sa yana gidan aljanna. A madadin mu kanmu, barin fara da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Adamawa, a ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malaman jihar Adamawa, Malam Musa Abdullahi Usman, da kuma shugaban ƙungiya na jihar Adamawa, da daraktan ƙungiya na jihar Adamawa, da kuma ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, majalisar mu gaba ɗaya na zartarwa, muna mika ta'aziyar mu ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir, kuma muna mika ta'aziyar mu ga iyalan marigayi shugaban majalisar malaman jihar Borno da kuma ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Borno gaba ɗaya. Muna addu'a Allah ya gafarta wa malam, Allah ka yafe masa, Allah ka sa ya huta. Ya Allah, ka sa jinyar da yayi ya zama kafara. Allah, muna tawassuli da littafinka, ya Allah, ka yafe masa kurakuransa. Allah ka sa aljanna firdaus ce makoma gare shi. Malam, Allah ya ƙara maka haƙuri. Malam, ka yi rashin abokan aiki a cikin wannan wata, amma duk insha Allah muna zata musu alkhairi, duk suna gidan aljanna. Mu ma Allah muna roƙonka, in tamu ta zo, ka samu cika da imani. Yadda ake ambaton waɗannan bayin Allah da haƙuri da kau da kai da tsantseni da tsayuwa akan aƙida da yadda da Allah da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Allah, mu muna roƙonka, duk da aka ce mun koma gare ka, Allah ka sa a rinka tuna mu da alkhairi. Allah ka haɗa mu da su a gidan aljanna. Mun samu wannan labari ne yanzu nan daga ɗaya daga cikin jagororinmu na social media na jihar Yobe, Abdullahi Usman Gwasko, wadda daraktanmu na agaji na jihar Adamawa, Alhaji Usman, Alhaji Umar Yaro, ya gabatar mana ga labarin nan wanda bai wuce minti 11 ko 12 ba. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Yan uwa musulmi, kun ga rayuwa kenan. Shi yasa kullum mu ji tsoron Allah, mu yi komai don Allah. Wallahi babu wanda ake shawara da shi lokacin da za a mai da shi zuwa ga Allah. Babu wanda ake sanar da shi cewa yau za ka bar duniya. Mun karanta jiya, inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, inna Allaha alimun khabir. Babu rai bata san a ina za ta mutu ba, yaushe za ta mutu bata sani ba. To Allah ka ji kan Malam Muhammadu Musa Bako, bawan Allah mai haƙuri, mai juriya, mai aƙida, tsayayyen namiji. Allah ka yafe masa, Allah ka haɗa mu da su a gidan aljanna. Allah ka ji kan Malam Siraju Alhaji Sabo. Allah ka ji kan dukkan malumanmu da shugabanninmu da iyayenmu da jama'armu gaba ɗaya. Ya Allah, in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Malam, Allah ya ƙara maka haƙuri da juriya da kuma jure wannan babban rashi. Allah ya kyauta namu, ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.